الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Talata, daren Laraba. Yau muna 11 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, daidai da 23 ga watan ɗaya shekara ta 2024. Mun haɗa wannan masallaci na Ummuna Aisha da ke layin Alhaji Bello Abdullahi a cikin garin Kaduna, a jihar Kaduna, kuma a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Dariƙus Salihina ila Rabbil Alamin, tafarkin nagartattun bayi zuwa ga Ubangijin talikai, na babban malami Sheikh Wahid Abdulsalam Bali, hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Malai yana cikin bayani a babubbukan da suke magana akan kasuwanci a musulunci, falalan kasuwanci da kwaɗaitarwa da hadisan da suka zo suka yi magana a kansa, a bisa ƙarin bayani na nuna cewan addinin musulunci ba addinin cimakwance ba ne, na nuna cewan hatta annabawa dukkaninsu mun ji babu wanda Allah ya aiko face sai da ya sana'a, kuma sana'an nan ta kiwo. Wannan na nuni akan cewan ashe idan mutum na so addininsa ya tsayu, to sai ya tsayi da kare mutuncin addinin na a nan gidan duniya. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanai a ƙur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi ya yi bayanai a hadisai wanda suke nuna muhimmancin wannan. Sannan kuma aikace ma mun ga waɗannan hadisai da suka zo da yawa suka yabi ɗan kasuwa a cikin sahabbai, wanda sun yi zarra sun yi fice a duniyar ustazanci da ƙur'ani, sannan kuma sun yi zarra sun yi fice a babin kasuwanci. Ala rasihim Abubakar Siddiq radiyallahu an. Allah subhanahu wata'ala an sayyidina Abubakar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa law kana ba'di nabiyyan lakana Abubakar, da bayana za a yi wani annabi da sayyidina Abubakar ne. Qur'ani da ya ce wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi, daga cikin fassarorin malamai sun fassara, akwai wanda suka fassara wa saddaqa bihi da cewa sayyidina Abubakar ake nufi. Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye sa duk duniya wa ka fi so, ya ce na Aisha radiyallahu anha. A mazafa ya ce wane ko in ba mahaifinta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunar shi. A sayyidina Abubakar mutum ne wanda yake a ilimi duk sahabbai ba wanda ya kai sa ilimi. In ana maganar ilimi da faɗinsa babu kamar sayyidina Abubakar. Amma duk da haka, daga cikin abin da Allah ya be shi gaba-gaba a cikin Alkur'ani akwai dukiya. Alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. A gaba Allah ya ce illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam za a yi tafi jihadi, ya ce aka gudunmuwa. Wani sahabi sayyidina Abubakar ya je kwaso gidan gaba ɗaya abin da ya mallaka, ya zo da ita. 'Yan gidan taƙi zama, masu hana ruwa gudu, sai suka fara halin nasu, suka fara mu za a nuna mu an ba da dukiya, ai wannan riya ne don a nuna mu ma bayi. Duk wanda ka je yana saran masu taimakon addini, dama shi bai da sana'a sai wannan saran addini. Amma duk mai son addini da Allah da gaske, in wani ya taimaki addini farin ciki yake, mumini kenan. Amma siffa daga cikin siffofin munafukai muzanta masu taimakon addini, ƙoƙarin dakushe musu gwiwa da nuna ba sa yi. To shine Allah ta'ala ya fusata.
Da maganan munafukai da suka ce ana so a nuna an fi su, aka kwaso gida gaba ɗaya, ai wannan riya ne. Sai Allah ya ce allazi yu'ti malahu yatazakka. Ni Allah na san ya ba da dukiyarsa ne dan ya tsarkaka. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Babu kuma wani da ke da wata ni'ima ta dukiya da shi sayyidina Abubakar ya kyauta dan a biya shi. Ba yayi ni walbani walbani walbaka walhanani walqimimi, ba yayi kyautar ramuwan biki ba ne, in an ci a bani sanata, in an ci a bani kwangila, ba ta wannan yake ba, addinin ne a gaban shi. Allah ya ce ni za ku gaya ma wannan akan masoyina, wala saufa yarda, wallahi sai mun masa kyautan da sai ya yarda shi dan aljanna ne ran alkiyama. Akan dukiya aka yi masa wannan alkawarin, dukiya ce da tattaho. Sai na Uthman radiyallahu an lokacin da ya kawo dukiya za a jihadi, ya ce a taimaki addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam duba ya ga lokaci ne na tsanani, dukiyar nan ta burge Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ya rinka juya ta akan cinyansa yana cewa ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. Daga yau ina shelanta muku duk abin da sayyidina Uthman zai yi, duk zunubinsa ba zai taba sa ya shiga gidan wuta ba, ba wani abin da zai cutar da shi, ana samun rahama daga yau ɗin nan. Kuma in ka ji Allah ya yi irin wannan shelan a bisa harshen manzansa, to an san kai namiji ne, imanin ya fi ƙarfin abin da ake cewa za ka iya yin. Da an san imanin lakwa-lakwa ne ba za a bashi wannan ba. To kaga ashe su Talha dan Ubaidillah, in ka duba Talha bin Ubaidillah, malamai sun ce ko a zamanin nan Talha ya iso mai kuɗi ne shi a duniya, ba unguwarku ba, a duniya Talha mai kuɗi ne. Sayyidina Uthman radiyallahu an da muke magana, da ido da na san inda hotel ɗin da waƙafinsa har yanzu yana da waƙafi a garin Madina kusa da masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni na san hotel ɗin har yanzu dukiyar Sayyidina Uthman ce. Kuma aikin da ake da ita shine yara ne kawai, in dai ka zo za ka yi haddan Qur'ani a haram aka tabbatar ka cancanta, to komai an ɗauke maka a duniya har sai ka gama Qur'anin. Cinka, shanka, tufafinka, matsuguninka, komai za a yi maka. Kaga wannan da dukiya aka yi wannan aikin. To shi yasa a nan babin ake nuna mana mu nema amma mu ba Allah ajiya, domin dukiya tana hannunka ba ta da garanti. Yadda ka ga ɗauke wutar lantarki, Allah zai iya fisge dukiya a hannun mutum, wallahi duk ƙarfinsa kuma ya talauci. Kamar yadda lokaci guda duk yadda mutum ke fama da talauci, Allah zai shigo da shi gari, in ji gayu ko zai shigo sosai kuma a yi da shi. To mafi alkhairin musulmi shine wanda ya ba Allah ajiya, shine wanda ya ba Allah rance da nufin Allah ya biya masa. To shi yasa a nan kuma duk wanda ke sana'a zaka ga zuciyarsa ba ta mutuwa. Duk mai sana'a bai da matacciyar zuciya. In ka ga mutum da matacciyar zuciya ragas, to ba sana'a ya sa a gaba ba. Ya Allah kai bana dace. Wannan shine darasinmu na 91. Haka ne Malam Abubakar? Yawwa. Darasi na 91, malai ce babu fadlul bukuri fi talabin rizq, babun da zai magana akan falalan albukuri, yin sammako kai sabko, fi talabin rizq, wurin neman arziki. Wai da safa ake kama fara ko? Haka ake cewa wanda ya riga ka bacci dole ya riga ka tashi. Amma wannan hadisin malam Bahaushe ne, sai dai kuma hadisi ne mai kyau a babin shi. Ba hadisin annabi ba, a babin shi na nema wannan gaskiya ne. Ina fata mun gane. Na san wani ɗan direba ne yana nan a rafin guza a garin nan, ƙarfe 8 na safe yana na'ibawa. Azahar sanda zai dawo a rafin guza zai sallan azahar, kuma ya gama haɗa balance, ya wanke mota, ya yi sa kayansa, ya fito ya ije balance, komai sauran ranar duk haka zai tafi. Rannan na ce mai na ka wuce, na ce ban ganin ka, ya ce ai ba ina ganin ka ne. Na ce a ina? Ce yanzu motocin biyu ne, yanzu ni ke hawa ɗaya, ƙanina ya hau ɗaya, in muka yi wannan sabkon sai mu duka, sai mu dawo, sai mu kwanta. Kai kuma kana nan kana jira ka tashi ka sha shayi, ka sa sabon shadda, ka ɗaura jins. Ba haka ake yi ba. Dama dama za ka yi ka ci astaghfirullah, ka ci maka ka ci ya wuce ko ka san shi kenan ko? To kaga Allah ya sa ga shaida na a kusa kuma babana shikenan. Haka ake yi, haka ake. Na gaya muku wani mutum a garin nan wanda ya sa abokan za su yi kamfanin nitrogen and oxygen.
Muka je gurinsa, in ka ga arzikin da Allah mai, Allah ya ƙara ma dukiyarsa albarka. Ya ce yaro yanzu har tunaninku ya iso ne? Ce to shigo. Ya ce ma abokin namu shigo, ba wanda za a ƙyale ku ba ne, ya kamata a baku darasi a rayuwa don kun gano hanya. Ya cire hulansa da ke kansa, ya ce kaga kan nan nawa? Ya ce ka je layi kaza a wuri kaza cikin gari ka tambaya wane ne wane mai tallan ayaba. Ya ce wallahi ni ne, da tallan ayaba na faro, yanzu waɗannan kamfanin da warehouses ɗin da ke gani duk nawa ne, duk nawa ne. Ya ce kuma wallahi ni ban san na ci haram da sani na ba. Ya ce da sani na dai wai na cuci wani na ci haram, sai dai sulbi ta ɗan adam, amma wai da gangan. Ya ce wallahi ni ban sani ba. Wa fi dhalika falyatanafasil nafisun. Malam, da arziki a gidan wasu gara a gidanku, gara a gidanku. Ko mutum bai maka ba zai ma wani, kuma wanda zai ma dan uwanka ne musulmi, ba shi kenan ba? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai magana. Mala ya ce rawat Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisi, wa hassanahu, kuma ya hassana hadisi, ma'ana hadisi ne ingantacce, an Sakhrin, daga Sakhrin al-Ghamidi radiyallahu anhu, babban sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Allahumma, ya Ubangiji, barik, ka sanya albarka. Ina ma'anan barik? Ka yawaita alkhairi. Na aka ce albaraka ana nufin kasratul khairi wa ziyadatuhu. Alkhairi ya zo mai yawa, ya fi ƙarfin buƙatanka, sannan kullum ya ta hawa, ya ta ƙaruwa ba tare da yana ta waya ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yana cewa ya Allah ka yawaita arziki kuma ya ta yawaita li ummati, ga al'ummata, fi bukuriha, a cikin sammakonta da take yi, na daga abin da suke zuwa ma na nema a farkon yini. Jama'a muna tare? To manzo Allah sallallahu alaihi wannan addu'an za ta yi daidai da addu'an limamin garinku? Ba taɓa yi ba. Wannan addu'a ce wanda ake ce mata duka ɗaya. Allah ta'ala kai ka san ya amsa. Yanzu ya sauraga kai ka ga yadda za ka mori addu'an ko kuma kai sakaci. Allah ka raba mu da sakaci. Qala, mai riwaya ya ce wa kana idza ba'atha sariyatan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza ba'atha sariyatan, idan ya aika wata tawagar yaƙi wanda shi baya cikinta, wanda shi ya tura ya naɗa wani ya jagoranci, au jaishan, ko ya tura wata runduna ta yaƙi, ba'athahum fi awwalin nahari, yana tura su ne a farkon yini. Ina fata mun gane, yana tura su ne a farkon me? A farkon yini, sanda gari ke dan washewa ɗin nan. Qala, mai ruwa ya ƙara cewa wa kana Sakhrun, mai ruwayar can Sakhrun al-Ghamidi da muka je, ya kasance rajulan tajiran, shi kanshi mai ruwayan ɗan kasuwa ne. Kaga wala yunabbi'uka mithlu khabir. Mai faɗan wanda ya san abin ne ke faɗa. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, Allah ka yi albarka a sammakon al'ummata. Mai riwaya aka ce shi kanshi wanda ya rawaito hadisin ɗan kasuwa ne sosai, ma'ana sai da ya aiki da hadisin sannan yake faɗa. Kaga sunna ta cika, ga aiki ga magana. Kar ka zama halin sunsuna, inda ya maka ka tsaya, in ka ji tauri tauri ka tsere, ba a masunna haka. Udkhulu fi silmi kafa, gaba ɗaya ake shigewa. In te daɗi godiya, in te tsauri haƙuri. Duk rayuwa haka take gaba ɗayanta. Allah ya taimake mu. Fakana yab'athu tijaratahu, sai ya kasance shi Sakhar ɗin nan yana aika 'yan kasuwansa da suke masa kasuwanci fi awwalin nahari, a farkon yini. Ina ya samo wannan idea? Allah sallallahu alaihi na aika rundunar yaƙi. Ashe kaga farauta da safe ake yin sa. Kai ma in zaka tura sai ka tura da safe kenan. Ko odan kaya zaka yi online, kana idan da asuba sai ka ce ga sako nan, ko in kuma da kafa ka zaka kai sabko ka tafi. Ya ce fa'athra wa kathra malu, daga nan sai Allah ya taimaka. Fa'athra ai ma'ana fasara za malin kathir, sai ya wayi gari yana da tarin dukiya. Shi wane? Shi Sakhar. Ya ji hadisin, ya fahimta, ya yi aiki da shi. Da haka kai ma yanzu sai ka lissafa, sai ka ga ta ina za ka sanya naka ya zamto al'umma ka amfana sun amfana. Ya Allah kai mana jagora.
Wannan hadisi, yan uwa, hadisi ne mai daraja ƙwarai da gaske. Ko malamai suka ce a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu mu rinka neman arziki da safe domin akwai albarka a ciki. Duk da wannan baya nuna cewa wanda aka nema ba da safen ba ba shi da albarka. Sai dai in kana da hali kuma yanayin kasuwarka yanayi ce da za ta amshi sammako, to ka sanya mata sammako. Ina fata muna ganewa. Allah ya mana jagora. Sannan kuma mun fahimci falalan yin aiki a cikin safiya, saboda annabi sallallahu alaihi yana tura yaƙi, jihadi, sariya, wata tawaga ta yaƙi ko makamantansa da safe. Sannan kuma daga ciki mun fahimci falalan aiki da ilimi, mutum ya aiki da abin da Allah ya sanar da shi gwargwadon iko. Saboda gashi an faɗi cewa Sakhrin ɗin nan ya kasance shi ma ɗan kasuwa ne. To saura kuma masu attaura su shigo, tunda masu ƙur'ani sun gama. Barakallahu fikum. Wannan yana nuna falalan aiki da ilimi. Kenan duk wanda ya san sunna sai ƙoƙari ya aiki da ita iya abin da Allah ya sauƙaƙe masa, kar ya zanto yana ja da baya a gare ta. Kuma kar ka damu ko me za a zarge ka akan aiki da sunna, saboda duk in za ka bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka yi haƙuri, sai ka yi haƙuri. Amma in ta tabbata wannan ita ce shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka tsaya a kanta, wannan ne nasara take. Domin wanda ya ruwaito wannan hadisi mun gani aiki da hadisin yayi, sai gashi a ƙarshe an ce ya wayi gari kuma ɗan kasuwa ne shi. Malai ce babu fadlu iqalatin nadimi bai'uhu, babin da zai magana akan falalan mutum ya ɗauke ko ya warware kasuwanci da suka yi tsakaninsa da wani wanda ya yi nadamar cinikayyarsu daga baya. Ma'ana kun ƙulla kasuwanci da wani, sai ya tunanin kai in na sai abun nan zan takura, kun fahimci magana, ko zan shiga wani yanayi. Sai ya tunanin gashi kun gama ciniki, amma yanzu shi yana buƙatan kuɗin ne ba kayan da zai siya ba. To kai idan ka yadda aka warware wannan cinikin, ka ce masa wane ba komai, ai sha Allah Allah zai kawo ta kasuwar, ba komai, Allah ya sa albarka, ai ko ni ba zan baka shawaran kai haka ba, kaga zai ji sanyi a ransa. To wannan abun da kai kana da lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Malai ce rawa Abu Dawud wa Sahul Albani. Abu Dawud ya ruwaito hadisi, Allah ya masa rahama, ko Malam Nasiruddin Albani ya inganta hadisin, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abdurrahman bin Sakhrin, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, man aqala musliman, duk wanda ya warware ciniki warwarewa mai kyau, ko ya ɗauke ciniki ga wani wanda suka yi dan kada shi wanda suka yi ya cutu, aqalahu Allahu atharatahu yawmal qiyamah, Allah madaukin sarki zai wani to gafarta masa zamiyansa da kuma kurakuran shi a ranar alkiyama. Ma'ana tuba-tubai, kuskure da ya rinka yi na tuntuɓe, to shi kuma Allah zai yafe mishi. Wane ne ko baya son yafiyar Allah? Babu shi. Ba abin da musulmi ke nema in banda Allah ya yafe mishi. Ashe kenan kaga wannan yana nuna maka musulmi wayayyen mutum ne. Kuma musulmi musamman Ahlus sunna duk inda ya shiga zai iya gano wata fa'ida da shi zai amfana, addinin ya amfana. Kuma baya nuna cewan dan mutum ya yi addini wai ba zai samu rufa asirin duniya ba. Duk waɗannan hadisan suna nuna cewan ma wadatan ma asalinta ma nagartattun mutane suke da ita. Kaga akwai tauyewan tunani da rushewa da ci bayan tunani. Mutum yana addini a rinka nuna mishi wai so ai ko algafata malam, ko farko kuna wurin Allah yana na a duniya farko, haka ma Allah ya faɗa. Allah ma cewa mu ciyar da kai miskini. Ina fata mun fahimci wannan. Asalin duniyan nan ta masu addini ce, ta masu tsoron Allah ne, don Allah ya yi ta ne don a bauta mishi, kuma ba masu bauta mai kamar mutanen kirki. Saboda kakka yadda a sa maka tunanin ganin wa kai ka ɗauko layin addini ba za a ci duniyan nan da kai ba, ƙarya ne. Billahi la ilaha illa huwa, ƙarya suke yi. Duniyan nan ana samun ta, lahira ma ana samun ta. Duk duniya ba wurin da ya kai Ka'aba daraja. Dawafi in kana yi, akwai inda in ka iso Annabi sallallahu alaihi wasallam nuna ka tsaya cik da duk abin da kake, abin da kadai zaka faɗi rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. In duniya ba ta mu'minai ba ne, dan me za a kira ta a gaban Ka'aba? Jama'a kun fahimci wannan? Saboda haka ba dalilin da za a zo A kashe ma tunani, lahira ita ce gayan dukkan wani mutumin kirki, ita ce abin da kowa ke nema, ita ce abin da ake sadaukar da komai domin ta. Tare da haka, walatar sana nasibaka minad duniya, kakka kuskura ka manta ka sanka a gidan duniya. Kuma wallahi kakka bari lokaci ya kure maka, kar ka bari ka samu starting point da ina za ka fara, daga ƙasa, da me za ka fara, me za ka iya. Ba wani musulmin da Allah bai masa baiwa ba a rayuwa, babu wannan musulmi. Ya rage kai kila ka jahilci kanka ko baka san kai waye ba. Ni Umar na san abin da zan iya, na san abin da ya fi ƙarfi na a rayuwa. Kai ma in ka natsu za ka san abin da za ka iya, ka san abin da baka da kaso a cikin shi, saboda kamala ta Allah ce. Idan na gane abin da zan iya ko bai kamata in yi ƙasa da abin da zan iya ba, kamar yadda bai kamata in kutsa cikin abin da na san ba zan iya ba. To haka ya kamata har a rayuwa ka zama, ka samu wurin da za ka fara, ka san yadda za ka fara, kuma ka yadda da faɗi, ka yadda da wahala, ka yadda da kai kawo, amma ka aminta akwai ranar cin nasara. Shi ƙwarai sarki, haka lamarin yake. Duk wanda kaga ya samu, kakka tambaye shi labarin wahalar da ya sha. Ya wahala. Wani labarin da ƙwalla ake ƙarishe ba da shi, wani labarin wani na faɗa ma da ƙwalla zai gaya maka yadda aka yi tsallake. To don me kai za ka miƙe ƙafa? Lokaci na tafiya, har abin da ya kamata ka gama shi a shekara 18 ya kai ka 23, wanda ya kamata ka gama 27 ka shiga 34. Kana haura 40 fa wasu abubuwan fa za su fara sauka ne fa, bayan da ka iya, bayan da ka iya. Kana haura 40 wasu abubuwan ka yi sallama da su kenan, sai dai ka fara tunanin a 'ya'yanka ko a ɗalibanka ko a abokanka ko a masoyanka, amma kai ɗin ka san wanda ya zama no-go area, ya riga ya fita. Allah kai mana gamdakatar. Hadisi na gaba ne ce fi sahihaini, ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Abi Musa, daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya kasance, idza ja'ahu as-sa'ilu, idan mai tambaya mai neman ya bashi wani abu ya zo mishi, aw tulibat ilaihi hajatun, ko aka nemi wani buƙata daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce ishfa'u tu'jaru. Ishfa'u ma'ana ishfa'u shine ku isar da abin da ake nema na bukatan nan na wanda ake nema daga wanda ya nema, ku bashi, ku isar gare shi, ko kuma ku ba da iya abin da za ku iya, Allah zai ba ku lada a cikin wannan. Ba yana nufin ceto na lahira ba, yana nufin ku biya buƙatar wanda ya zo, Allah zai biya muku buƙata. Ma'ana kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ma bai saba da ce ma mutum babu ba, kaga shi yanzu bai da shi ne, sai ce masahabbai ku yi, Allah zai ba ku lada. Ma'ana ni ban da shi, inda mai shi ya masa. Kar ka zama mai hasada, in alkhairi zai je ma wani ka dinga toshewa, ko wani na bashi ka rinka bata shi a can, ba daidai ba ne. Asalin abin da ya kamata in wani musulmi zai samu alkhairi, inda hali ka zama kai ne sanadiyan alkhairin, ka zama kai ne sanadiya, wallahi sai ya dawo yayi na so a rayuwarka ko a zuriyanka. Alkhairi ai danko ne sarki, ba ya faɗi ƙasa banza. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai koyar da mu ana, shine hikimar. In babu ma kai tunanin waye zai yi, saboda a duniya akwai mutanen da su ba su tare da damman nerori, amma suna tare da mutunci da faɗa aji. To kaga a nan sai ka gane kai arzikinka na da'awa shine ka rinka shiga cikin bukatun mutane, kana nema musu hanyar da za su amfana da mutuncinka ko da matsayinka. Tunda ba ma zai yi ka wadata kowa a duniya ba, ba za ka iya ba. Ko a gidanku ba za ka iya azurta kowa ba, sai dai Allah ya sa ka zama kamar menene wata a cikin taurari. Amma tare da hakan still sai kaga akwai wani abin da kai ba za ka iya yi ma mutum ba, kana kallo masoyinka ne, kana son shi yana son ka, amma sai dai haƙuri da addu'a. To wannan yana nuna mana ko ba komai ka zama sanadiyyan samar da alkhairi ga wani dan uwanka, Allah na jira ya maka sakamako. Wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam ma sha. Sannan Allah yana yankewa ya zartas da abin da ya ga dama a bisa harshen annabinsa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ai ma'ana Allah yana bayyanawa a bisa harshen manzo Allah sallallahu alaihi wanda yake na wahayi, ko ya masa ilhami na wani abin da zai faɗa mutane su san shi, kuma sai abin ya faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su sahabbai saboda tsaban kasancewarsu yan birni, Hatta a fuska idan suka ga yana son wani abu suna ganewa kuma su yi aiki da abin da yake so. Mutane sun zo daga ƙauye, ga talauci ga wahala, wani ma suturan jikinsa har tsaraicinsa na bayyana. Sai aka ga fuska nan sallallahu alaihi ta canza, ta yi ja, ma'ana ba haka ya so ba, gashi kuma ba yanda za a yi. Wani sahabi yana kallonsa sai ya ɗau hannu kawai sai ya tashi ya fita, ya zo da abinci ya ajiye gaba annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga tarbiyya ko? Ga mabukatan amma sai kai ma shugaban. Kun fahimci abin da nake so in ce? Yanzu mu in mu ne dan Allah wani ya zo masallacin nan sai ya ce liman, sai ba liman miliyan 1 ya ce ga ta nan inda aka so a yi. To in ba ya sa'a ba yau kafin ya isa gida duk an gama zage shi, an gama zage shi. Amma mun yadda ya kai mu gaban Allah abin da kuɗi baya siya, duk ana irin wannan. To da ya zo sai ya ba ya aje gaba annabi sallallahu alaihi wasallam, malam sai ga dalan abinci da komai na fitowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fuskarsa ta washe, ya murmushi, ya ce duk wanda ya farar da wata hanya mai kyau a musulunci yana da ladan abin da ya farar, kuma yana da ladan duk wanda ya bi shi akan wannan abin da ya. To kai ma ya kamata kullum kai tunanin wani abu ne zaka farar ma addini wanda wani zai bi kuma ya zamto kana da lada har bayan rayuwarka. Allah ka ba mu ikon yin haka. Da haka dai wannan hadisi malamai suka ce a ciki akwai mustahabi ne, ana so mutum ya ɗauke ma wani nauyi a kasuwanci a wurin siya ko siyarwa ko cinikayya. Idan ka ga mutum ma ya takuru, in kai baka takuru ba, ka ba shi kayan ko rabi ka haɗa mai da kuɗin shi, ba abin da zai rage ka, ba abin da zai rage ka. Ita rayuwa lissafin samu da rashi ake yi. Idan yanzu ni na wadata, ina da abin da ya wadace ni in biya buƙata, ba bukatan sai na riƙe abin da zan iya sama wani kaɗan shi ma ya amfana. Dole za ka rinka haƙuri wani lokacin, rayuwa sai da sacrifice. Sahabban nan da kake ji duk a haka suka rayu, yasa suke son junansu kaman ba gobe. Kuma matsalar in ba kai haka ba, cutar hasada za ta shigo cikin jama'a, rikici, rabuwan kai. Zakkan nan da kaga Allah ya ce a fitar, daga cikin hikiman ta hadda lallashin zukata kan ma hasada. Saboda yara ka zo cikin mutane ka tara dukiya, kowa na ganin ta, komai ka riƙe, a kai ka san ba za a zauna lafiya ba, ba za a zauna lafiya ba. In an ji tsoron ka ba faɗa maka ba, sai an yi a bayan idanka. To shi yasa duk abin da ka san alkhairi ne in ya zo maka kai fata ya je ma ɗan uwanka. Wannan shine alaman kai namiji ne a duniyar sunna. Sannan kakkai ma kowa kyashi, kakkai ma kowa hasada. Allah shi ke raba ma kowa abin da ya so ya bashi. Kuma kai ma in ka ji zafi ka tuna wani an baka abin da ya daɗe yana nema har yau bai samu ba, shi kuma ya ce me, shi kuma me zai ce? Kaga shi ma zai shiga damuwa. Allah ya datar da mu. Sannan hadisi ya nuna mana cewa wanda yake ƙoƙari da kai kawo a cikin al'amuran musulmi yana da lada a wurin Allah, amma wanda ya tabar da lokacinsa to wannan asara ta rage nashi kenan. Sannan ya nuna mana mustahabbancin ana so musulmi ya taimaki dan uwansa musulmi a kowane yanayi ya samu kansa, da aiki ko da magana. Duk wanda mutum ya yi a cikin waɗannan yana da lada. Mun samu minti 28, da haka mun samu rabin lokacinmu. Cikin taimakon Allah, Allah ya azurta majalisin nan da 'yan uwa masu tarin albarka ƙwarai da gaske kuma da yawa, waɗanda zan so gaskiya su iso domin kalmomi waɗanda za mu amfana da su a tare da su, wanda muke fata Allah ta'ala ya sa su bai cutar da su ba, sannan kuma ya sa shi a mizanin ayyukansu na ƙwarai. Akwai abokina da muka yi digiri tare da shi, Dr. Haya Lawal Kankara, medical doctor ne, yana koyar, yana aiki yanzu da Federal Teaching Hospital a jihar Katsina. Ya kawo mana ziyara shi ma Allah ya kaddara kuma ya faɗo a wannan lokaci. Akwai ɗan uwa Malam Yakub, shi ma daga to Abuja zan ce ko Zaria, dan dai baka ƙarasa Zaria ba kuma Abuja za ka koma. To daga Abujan Zaria, daga Zariyan Abuja. Yana da makaranta Riyadul Qur'an a garin Abuja, shi ma makaranta ce ta haddan Qur'ani, suna ɗalibai kusan 18 da suka haddace Qur'ani wanda za su abin nan nasu, shi ma Allah ya kaddara haɗuwar mu. Sannan kuma akwai fitullun al'umma ta fuskan Alƙur'ani da ɗalibta da kuma karantarwa, ɗan uwa Malam Abdullahi bin Umar, wanda ya gaji sunan sahabin mai sunansa, ko Malam Abdullahi ka yadda ya gada? To Malam Abdullahi bin Umar Allah ya kaddara Shi dai Allah ya mai tawadi'u ne, ban taɓa ganin mai tawadi'u shi ba tun da nake a duniya. Dr. Yahaya medical doctor ne kuma hafizin Alƙur'ani ne. Malam Yaqub ma hafizin Qur'ani ne. Malam Abdullahi bin Umar hafizin Qur'ani ne, shi dole a ce da riwayoyi ko Malam Abdullahi da kuma me ka ƙara mana manaqib ɗinsa mu je. Mai ashara ƙwarai da gaske, asharatun kamila. So gaskiya akwai yan uwa dai da ban san sunayensu ba, sai ɗan uwa abokin karatu, abokin gwagwarmaya, Malam Abdullahi Musa Sharif, wanda shi ya cinno wannan alkhairin tunda ɗazi na zaune na ga ya kira Mika'il, ashe abin da ya faru kenan. To Allah ya sanya albarka. Ina da minti kusan 20 wanda zan so Malam Abdullahi ka matso mu yi tare da kai. Ya za mu raba lokacin? Malam Abdullahi bin Umar ya fara zuwa ko? Malam Abdullahi dan Umar, ka zo ka isar ma jama'a da kalmomi. Daga bisani akwai yan uwa su Malam Yahaya dakta, su ma su gaisa da yan uwa da su Malam Yaqub. Malam Abdullahi, ban san sunan sauran ba. To in ka zo za ka gabatar da su. Na'am, ɗaliban Malam Abdullahi ne. To muna musu maraba, Allah ya muku albarka, Allah kuma ya ba mu ilimi mai amfani mai albarka baki ɗayan mu. Ya na ga kujera ɗaya, Malam Kabiru? A inda 10 ma duka ƙara ma. Saboda haka Malam Abdullahi bin Umar, bismillah, bari mu fara da kai, mu ba shi mintuna nawa, Malam Abdullahi? Eh, muna da minti 25, mu ba shi 5, mu ba Malam Yahaya 5, mu ba Malam Yakub 5, Malam Abdullahi sai mu bar maka sauran 5 ɗin. Eh, amma daga cikin sharaɗi, in ya zauna nan sai ya yi ƙur'ani, kai ma kuma sai ka yi ƙur'ani insha Allah ta'ala. Malam Abdullahi, bismillah. Wannan kujerar nan, gaya muku gaskiyar magana, wallahi al'azim ya fi ni dacewa da ita, ba kuma ina muku mujamala ce ko tawadi'u ba. Da Malam Abdullahi zai taimake mu ya ji kan al'umman unguwan nan, da ya sa darasi a masallacin nan. Na ba ku satan amsa, ya rage naku kuma sauran. Saboda haka wallahi da zai sa darasi, wallahi za a amfana mai tarin yawa, dan ni dai ya fi ni, Allah ya sani kuma Allah ne shaida. Saboda kuma Malam Abdullahi, bismillah. A'a, ina ai.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zan iya cire wannan in sa mai abiya? Yana hawa murya. Alaikum assalam.
A bisa lalura na hau wannan kujera saboda yi ma shugaba da'a, saboda malam malami na ne kuma shugabana ne, so bai kamata a ce ya umarce ni na yi taurin kai ba sai in zama mara albarka.
Bisa dacewa dai. Wane mutum?
Hakika wannan majalisi majalisi ne mai tarin albarka, kuma majalisi ne wanda bai kamata a ce wanda ke da lokaci ba da wanda ma ke son tsira bai halatta wannan majalisi ko wani makamancin shi, saboda ba abin da ake faɗa wannan majalisi sai ka ji ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma littafin nan na Tariqus Salihina littafi ne wanda ya taro hadisai ingantattu cikin falalar ayyuka, ibada, mu'amala da sauransu. Ina maka yana wasiya da sauran 'yan uwa da dagewa da halatta wannan majalisi domin amfana da abin da malam yake karantar da mu. Allah kaɗai san ababen da ni da 'yan uwa muka ƙaru da shi a ɗan wannan zaman da muke na minti 30. Allah ya saka malam da alkhairi. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da malam yake karantar da mu. Wanda suke nesa, wanda ba sa iya zuwa wannan karatu, ina mana nasiha ga bibiya wannan karatu a kafafen yada labarai da kafafen sadarwa na zamani da sauran hanyoyin da ake samun karatun nan, domin alherin ne ya zama ya game ko ina, kuma Allah ya taimake mu mu samu mu gudu tare mu tsira tare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam. Malam Abdullahi, ka dai ta shaka?
Allah ya fi.
To, masha Allah. To masha Allah, Malam Yahaya, bismillah. Malam, ba sai ka sauka ba. Ga kujerar ka nan. Akan kalla, afwan. Malam Yahaya.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
To, Mala ya ce mu gaisa ko? To an wani lafiya?
Masha Allah.
Assalamu alaikum rahmatullah. An mun gaisa ko?
A kalmomi mana ai shi gaisuwar Malam Bahaushe.
Na'am. To alhamdulillah, ina ma 'yan uwa fatan alkhairi da muka kasance a cikin wannan wuri, a masallaci mafi ɗaukaka, mafi darajar wuri a bayan ƙasa. Wannan ba ƙaramin falala ba ce da kyauta na Allah ta'ala gare mu. Don a wannan lokacin wani na can suna haɗa event center za a fara disco, wani na can yana shirin ya zai cutar da wani, wani na can yana ƙoƙarin ya zai ya zalunci wani. Amma mu Allah ya mana gamtagatar, gashi muna zauna mu koyi addinin Allah. Saboda haka ba ƙaramin kyauta ba ce. Duk wanda ya gan shi a majalisi na ilimi, to ba ƙaramin kyauta Allah ya mashi ba. Saboda duk karatun da ake na addini maɓuɓɓugan shi daga Alkur'ani ne. Kuma Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ba za su zauna a masallaci ba ko a wani majalisi suna karatun Alkur'ani, suna darasin shi, har sai rahaman Ubangiji ta'ala ta lulluɓe su, kuma Allah zai ambace su ambato mai kyau wajen wa'inda suke tare da shi na mala'iku. To a gurguje malam ya faɗi wasu falaloli wanda ni ban ma san da su ba kar makalla. Shi malam mutum ne mai alkhairi, mun dauna lokaci da yawa da shi, kun fi ni sanin alkhairin shi mu tare da shi. Su malam sun yi haɗa biyu, sun yi boko, sun yi karatun addini, mu kuma sai aka kaɗa mu wata ɓangaren boko. To ma alhamdulillah, kasance mu tare da su malam a bokon bai zama lami ba. Ka san boko lami shine bokon da babu addini a ciki. Amma duk wanda ke da ma'amala da Alkur'ani sannan kuma yake yin boko, to zai fi wayewa da gwanincewa a cikin bokon sarrafa falalan Alkur'ani. Bari buga muku wasu misalai wanda za ku ga dole sai mutum haɗa Ƙur'ani da boko ko haɗa addini da neman duniya zai sa ku gane cewa mutum zai fi girmama ƙur'anin da addinin sama da wanda ya ɗauki ɓangare ɗaya. Da yawan mu mun karanta science, ana yin tarihi da bincike. Scientists na duniya suna fitowa da tunƙahon cewa bincike ya nuna mun gano kaza, sabon findings wanda da babu shi. Idan muka ɗauki in bai wuce sama da shekara 300 zuwa 350 ba, duk bincike da aka yi na science babu shi. Amma kuma duk lokacin da 'yan science ko masu binciken kimiyya suka yunƙuro da wata bajinta da wani jin kai na cewa ga wani sabon abu an gano a rayuwa, in ka duba Alkurani sai ga ya faɗi shekara 1400 da yan kai. Misali, ƙudan zuma ciki nawa gare ta?
Ai ba mu sani ba.
To wannan bincike ne na kwanan nan wanda bai shekara 50 ba zuwa 100 wani lokacin lokacin ba, an gano cewa ƙudan zuma tana da ciki ɓangare biyu. Akwai cikin da ake tara wannan zuman da take fitar da ita wanda ɗan adam ke amfani da ita. Akwai kuma ciki wanda na amfaninta ne iri da kowace halitta ke da ciki. Akwai kuma ciki na wanda shi wannan abin take tarawa shi ma kaso kaso ne. So cikinta tana da ɓangare wurare da yawa yadda ba ciki ɗaya take da shi ba kamar yadda sauran halittu. Alkurani cewa tana da batan, me ya ce? Fi butuniha. Shekara 1000 da wani abu Ƙur'ani ya ba da cewa ƙudan zuma dama ba ciki ɗaya mai ce. To ashe ba ta gwaninta ba ce, mu ke da abin gwaninta. A suratul Ankabut Allah ta'ala ya ce wallazina takhadhu min dunillahi, haka ne ko? Mathalul ladzina takhadhu min dunillahi awliya'a kamathali Ankabut ittakhadhat baita wa inna awhana albuyuti labaitul Ankabut. To sai bincike na kwana-kwanan nan ya gano cewa ai shi ita halitta ta gizo-gizo, idan matan ta samu ciki ta haihu, Za ta fi 'ya'ya da yawa kamar 100. To a lokacin tana yi wannan haihuwar sai ta kashe mai gidan. Akwai mafi raunin gida daga an haihu a kashe mai gidan? A hannun buyut kenan. Idan ta kashe mai gidan sai su riƙa ci daga gangar jikin shi har sai ya ƙare. A haka ne wasu za su taso 'ya'yan. Wannan cin da suka yi sun girman da su kuma za su iya kashe uwar, sai su riƙa ci daga cikin namanta su girma. Yanzu nama ya ƙare, sai masu ƙarfin cikinsu kuma su riƙa ci daga 'yan uwansu. Akwai mafi raunin gidan da za a kashe mai gidan, a kashe uwar gidan, a kashe 'ya'yan gidan saboda wasu rayu. Kaga wannan shine a hannun buyut. To ba nan ma mu'jizar ta tsaya ta Alkur'ani ba, sai aka binciko cewa idan matar, tsakanin mata da miji na gizo-gizo, matar ita ke gina gidan ba mijin ba. Mu mun sani cikin tradition na lafiya dan adam, ai shi namiji shine mai gida ko? To ita matar ita ce mai gida. Wannan bincike ne wanda kimiyya ke tinƙaho da shi. Muka ce a to abin mai sauƙi wannan akwai Alkur'ani ai. Yace kamar an kabuti takhadhat baita da ta'u tanis, bai ce ittakhadha baita ba. Kaya kenan macen ce dama Qur'ani ya nuni da ita cewa za ta. Suka binciko cewa jikin ɗan adam akwai abin da ake ce ma cells, shine unit of life ko, wanda suke ɗaliban science sun sani. To amma kashi 70 daga cikin cells ruwa ne. Shi kuma cells in aka haɗa su to za su ba da tissue. Kaga kenan in aka samu cells da yawa kuma kowane cell kashi 70 zuwa 80 ruwa ne, suka haɗa tissue, ashe ita ma wannan tissue din kashi 70 zuwa 80 ruwa zai zama. Haka idan tissue ta haɗu, tissue da tissue da tissue za su haɗu organ. Organ kamar misali a ce ƙoda ko zuciya ko ƙwaƙwalwa. Sannan duk inda aka samu haɗin ƙoda da connection ɗinta da ƙwaƙwalwa da connection da zuciya, shine aka samu system. Sai a ce muna da system da yawa a cikin ɗan adam. Akwai circulatory system, cardiovascular system, gastroenterology, hematology, dukkan. To su kuma suka haɗu suna aiki, shine cikakkiyar halitta. Duk ɗan adam da ka gani cells suka haɗu, aka yi Allah ya halicci cells, aka samu tissue, Allah ya halicci organ, aka samu system suna aiki, ɗan adam ya riƙa tafiya. Daga inda system ɗinka wani ya daina aiki, to ko dai mutum ya tafi ko kuma wani ɓangare a gaba ya aiki. To sai suke tunƙaho da cewa ai wannan bincike ne cewa ruwa shi ne mafi yawa a cikin halittar ɗan adam. Muna da shi Alƙur'ani.
وجعلنا من الماء كل شيء
Allah ya ce waje Allah minal ma'i kulla shay'in hayy. Komai ma Allah ya sanya rayuwar shi daga ruwa ne. Wannan saboda ɗabi'a Larabawa, idan aka samu mutum, misali mutum takwas suna da ɗabi'a ɗaya, wasu suna da wata ɗabi'a, in aka tashi jam'i, jam'in masu yawan za a musu. Shi yasa Allah ya ce duka ma ruwa ne. Ko da ba yana nufin duka gaba ɗaya kai ruwa ba ne, akwai wani abin da yake ba ruwa a cikin ka, amma mafi yawa ruwa ne a cikin halittar ɗan adam.
وما خلق كل دابة من ماء.
Nan gama wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, daga ruwa Allah ya halicci komai. Sannan ko bincike ya biyo wani misalin cewa halittar sama da ƙasa da a haɗe suke, aka zo aka yi ta magana science, bincike Darwin theory da menene. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ard kanata rataqan fafataqnahuma wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Ashe muke da abincin ƙaho. So in kana karantar science, kana karantar boko, kana gwada shi da Alkurani, to a karɓa kallah. To alhamdulillah, mu ma Allah, muna ma Allah godiya da ya sa mu cin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam da aka saukar musu da Alkur'ani. Sannan kuma godiya ta biyu da muka zama ma'abotan Alkur'ani, dan duka ba dukan mu ba ne ma Alkur'ani, wasu suna tun suna wani abun daban. Saboda haka ina roƙon Allah ya tabbatar mu da mu akan wannan tafarki, ya saka malamanmu da alkhairi, Allah ya biya su da gidan aljanna, mu kuma Allah ya sa mu riƙa fahimtar abin da suka karantar da mu, kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Nan za ka dawo.
Alaikum assalam.
Na kasance mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani iko da dama na kasancewa a gaban fuskoki masu alkhairi. Muna fatan dukkan alkhairan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin zai ba bayinsa da suka taru suna mudarasan ilimi na addini ko alkur'ani, Allah ka sa muna cikinsu. Babin da malam ya mana karatu yau, zan ɗan yi mana tsokaci guda biyu a kansu, ko in ce zan ba junanmu shawara a rayuwa. Kamar yadda malam ya mana magana akan sana'a, mu al'umma Hausawa muna da yawan sakaci wurin riƙe sana'a yadda ya kamata. Kar mu yadda, shawara ta farko, kar ka taɓa yadda ka riƙe sana'ar da ba a samun alkhairi a cikinta. Kar ka yadda ka yi sana'ar da ba a samun alkhairi a cikinta. Sana'ar da ba za ta iya riƙe ka ba balle ta riƙe waɗanda kake rayuwa tare da su. Shi addinin Musulunci bai karantar da haka ba. Kamar yadda malam ya bamu misalai daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ba misali akan Sayyidi Abubakar, aka kuma ba da misali akan Abu Talha, aka faɗi irin tarin dukiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Ina jin cewa ba sun yi sana'a ce wacce ba a samun alkhairi a cikinta ba. Su riƙe sana'a ne mai gwaɓi, mai daraja, mai kyawu. Don haka ina ba junan mu shawara da mu riƙe sana'a mai kyau gaskiya. Kar wadda ya sakaci ya riƙe sana'a wacce lakwa-lakwa ce ba za ta iya riƙewa ba, ta kai ka ko ina ba, babu fikira a ciki gaskiya. Sa'annan sai shawara ta ta biyu ita ce, duk lokacin da ka ɗauki sana'a za ka yi, to ka daina tunanin cewa yadda mutane suka yi shekaru suna wannan sana'an kai ma haka za ka yi ta. Kullum ka dinga upgrading nata, kuma ka dinga ƙara mata daraja, kuma kana neman fikira kana ƙarawa a kai. Bari in ba da misali a game da harkan da ita na fi ƙwarewa kuma akan ta muke, shine karantar da Alƙur'ani. Magana na gaskiya, in ko kalli makarantunmu na arewacin Najeriya da yawan gaske, za ga kashi 90 suna kan tsarin da kakanninmu suka yi karatu ne a kai. Yanzu ne ake samun ci gaba, kamar makarantar su malam yanzu ga ana samun upgrading, ana canza tsarin, yana canza, ana tafiya. Kamar makaranta da muke tare da ita yanzu a nan Abuja shine sai muka fito da wani tsari. Shi duk makarantun boko za a ga kowane ɗalibi ana mai sportwear, zai sa T-shirt da sunan shi da sunan makaranta da logo da komai. Sai muka ce to mu ma yanzu makaranta hadda za a yi mata wannan tsarin, akwai ranar da ɗalibi zai sa wannan rigan. To iyaye da yawa sai aka taso, wai a ina aka taɓa yi? Ai ba a taɓa yi ba. To kar mu taɓa ɗaukan tunanin cewa dan ba a taɓa yi ba koko ba tsari ba ne, matuƙar bai saba ma shari'a ba. To kullum mu ringa modernizing, muna ƙara upgrading ɗin tsarukan yadda muke karantar da al'umma. Saboda yaran da muke tare da su yanzu yara ne waɗanda kwakwalwarsu digital ne wallahi. Kullum tunaninsu ƙara faɗi yake, yana ƙara buɗewa, suna da tafiya sosan gaske. Don haka ina ba junan mu shawara waɗannan guda biyun zan ƙara maimaita su. Na farko shine kowa ya daure ya riƙe sana'a mai mahimmanci. Kar ka riƙe sana'a laga-laga. Ɗazu da safe na wani bawan Allah yana ba da misali akan abin da shafi riƙe sana'a mai daraja mai kima. Ya ce ya je Onitsha. A garin Onitsha majoratin sun kace kashi 90 duk ba musulmai ba ne. Ya ce suka je park za su hau mota, sai ya ga wani bahaushe yana tsaye yana sai da zare da ake ƙulla carbi. Shine sana'an shi, zaren ƙulla carbi. Ya ce suka tsaya, sai ya kira shi, ya ce mai zo, sai ya taho, sai ya ce masu da Allah daga ina kake? Sai ya ce daga Kano. Sai ya ce amma dai kai dai kai canka, duk garin nan ka rasa sana'an da za ka yi, inyamurai suna ta tara kuɗi ana tafiya, kai ka tsaya kana sana'an zaren carbi. Mutum da wani musulmai a garin, sa'an nan suna ma riƙe carbin. Kun ga wannan ba sana'a ce wacce zai riƙe mutuncin kansa a kansa ba gaskiya. To don haka wallahi mu koma mu riƙe sana'a da kyau. In kana karantarwa ka kama sana'a. Ga malam dai zai zama na ibra, malam yana sai da riguna, ana sai da, a kama sana'a, kar mu zauna gaskiya. Saboda da sana'a addini ke ci gaba, da kuɗi ake ɗaukaka addini. Waɗannan kayayyakin duk kuɗi ne wallahi. In babu kuɗi ba za a je ko ina ba. Mu nemi kuɗi kuma na halas, mu kuma dage da gaske. Kamar garin Abuja, in dai za ka je aiki, idan ka kuskura ka fita gida, yanda yanzu lokacin subahi ya canza, ka fita gida ƙarfe 6, to insha Allah za ka je a makare ne malam.
Za ka samu shiga ba. Da haka yanzu ni in zan shiga cikin gari sai dai in yi sallan asubahi akan hanya saboda sammako. Idan ba sammako ba za a samu komi ba gaskiya. Saboda haka wannan ita ce nasiha ta gare mu 'yan uwa, mu dage. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Lokacin da malam ya gabatar da babban malami Malam Abdullahi bin Umar, malam ya tattauna dangane da tawadu irin na malam, sai bai tattauna dangane da shi tawadu shi ba. Shakka babu malam, duk wanda ya san mu tun muna ƙanana, gaskiya malam shi ya tarbiyyantar da mu dangane da abin da ya shafi ma harkan da'awan makaran kanshi. Duk wani abu da za a gani tattare da mu na alkhairi na abin da ya shafi harka na da'awa, to gaskiya daga makarantar shi muka fito. Shakka babu shi ya ɗaura mu a kai. Ga Malam Kabiru nan, Malam Kabiru ya san lokacin da malam yake tura mu za mu je ƙauyuka, za mu je yin da'awa da sauransu. Wasu wuraren ma idan muka je kwana zami kwana da kwanaki. To shakka babu daga makarantar malam muka samu duk wa'innan alkhairan. Kusan duk wanda zai ga wani alkhairi tattare da mu, to malam yana da kaso mai girma na falala a cikin wa'innan abubuwan, shakka babu. Kuma ba iya gaskiya uba malami ba ne gare mu, kusan uba ne ma gare mu, saboda akwai abubuwan da har yanzu idan suka taso mukan zo mu samu malam mu ga ta ina ne za a bullo mashi wannan lamarin. Kusan yana daga cikin ma dalilan ƙara zuwan mu yau ɗin nan ma, a cikin abubuwan da ya kawo mu akwai irin wa'innan abubuwan ne da suka taso. Allah ya kaddara muka tattauna da ni da Malam Abdullahi bin Umar. Malam ya ce kawai mu zo mu samu malam, saboda a wurin shi akan samu hallu. Gaskiya galibi duk idan aka samu cakuɗewa na abubuwa, mukan zo wurin malam kuma akan samu ittisa na abubuwa sosai da sosai gaskiya. Wannan kusan gaskiya shine dan bayanin da zan yi. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma Allah ya jagoranci malam, Allah ya karfafe ka akan wannan aiki da kake kai. Mu ma Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci cikin wannan insha Allah. Assalamu alaikum.
Mu fara da kai.
Bari malam yayi. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهام رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. الحمد لله.
Ba da uzuri za mu amsa kafin dai, amma da sharaɗin wata rana za a biya mu. Za amfani da damar in kira babanmu kuma cikin iyaye da malamanmu da ya wakilce mu gaba ɗaya a madadin masallaci, tunda an yi baƙi, ya yi fata alkhairi kuma ya rufe mana da addu'a. Ai ba za mu so kana ƙasa ba. Ai dai ko kawo sama. Ina wireless mic?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na farko ji nake ina da zan dawo yaro.
Allah sarki.
Gaskiya Da zan dawo yaro da na shiga makarantar wani a cikin nan. Da ina da sha'awan hadda Alƙur'ani ƙwarai. To, ko lokacin da muka fara haddan ba mai nisa ba muka kuma saki, muka kama neman abinci. To ala'ayi halin dai gaskiya bakuncin nan naku muna murna, mun ji daɗi, kuma ina fata abin da kuka yi, bayanan da kuka yi ɗin nan ya ƙarfafa gwiwan matasan da ke wurin nan. Waɗannan matasan ku riƙa kallon matasan da ke nan wurin, ku kalli waɗannan mutane, ku gane cewa wato ba su kwanta sun yi bacci ba. Kowannen su in ka shafa za ka san cewa bai yi bacci ba. To tunda ko haka ne, to ku rage bacci kuma. Abin da wani ya yi kai ma za ka iya yi. A ƙoƙari ƙwarai da gaske. Gaskiya ba don shekaru ba, kamar yadda na faɗi, da na shiga makarantar wani, don saboda gaskiya abin yana da kyau. Da irin bayanan da kuke yi nan duka, a gaskiya idan da waɗanda suka san rayuwata da sun ba ku mamaki ya aka yi ma na komo haka. Din da farko ni ma wannan hanyar karatun Alkur'ani kawai na ɗauka, ko makarantar bokon ban shiga ba. Kuma har na kai shekara 10, na kai 15, ina jin na kai 17, sannan na fara bin hanyar da na yi karatun da za a nemi certificate. To kuma har na yi digiri a hakan, diploma ma ina jin na ya kai guda uku iri daban-daban. Intermediate certificate ina jin na yi biyu, da dai sauran waɗansu 'yan ƙanana-ƙanana haka. To gaskiya himma ne kawai, in babu himma gaskiya ba za ka yi komi ba. To saboda haka ina fata waɗannan bayan Allah da suka zo nan, Allah ya muku albarka. Shi malam da ya sanya kuma kuka yi mana wannan bayani, Allah ya masa albarka. Kuma sauran waɗanda ke ji, waɗanda yake su matasa ne, ina fata za ku dage, ku dage kuma ku yi karatun nan. Karatun nan da karatu da sana'a duk ana yin shi, kuma ana samun alheri da yawa. Saboda haka kowa ya dage, a daina kasala, a daina lalaci, a daina yawan barci. Allah ya taimake mu, Allah ya samu gama da duniyar nan lafiya, Allah ya albarkace mu baki ɗaya, Allah kuma ya sanya albarka ga kowa da kowa. An ce wai a rufe da addu'a ko? To, a karanci Fatiha da Alam na Sharah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. Ya Allah, muna tawassuli da suratul Fatiha da makaranta da Alam Nashrah. Allah ya sani kowannenmu yana da bukatu na alkhairi, waɗanda duk bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Akwai kuma wasu suna da bukatun ba na alkhairi ba, Allah ya musanya mana da na alkhairi. Duk bukatun waɗanda ba na alkhairi ba, Allah ya musanya mana da na alkhairi ya biya mana. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya ƙara mana wadata, ya raba mu da talauci. Allah ya ba mu kariya a duk inda muka sami kanmu. Allah ya kare mu. Allah kuma ya gafarta mana zunubanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya sa aljanna ta zama koma gare mu baki ɗaya. Allah ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da 'yan uwanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. In ta mu ta zo, Allah sa mu cika da kyau da imani. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.